Matashiyar mu a yau, bayin mai rahama. Su wane ne bayin mai rahama? Kuma menene siffofin bayin mai rahama da alamominsu? Ya za ka yi ka gane su? Akwai bambanci tsakanin bayin Allah da bayin mai rahama. Dukanmu nan bayin Allah ne, amma ba dole ne ya kasance dukanmu bayan mai rahama ba ne, amma muna fata Allah ya sa haka. Ta yaya za ka iya ganewa? Sai ka gane yaya siffofin bayan Allah yake, kuma ya siffofin bayan mai rahama yake. Yayan uwa masu girma, daidai ne mu soma zancenmu a yau da tambaya, saboda dacewar wato matashiyar hutuban da ainihin tambayar. Sai mu ce wane ne suwaye bayin Allah kuma suwaye bayin mai rahama? To da farko dai kafin komai ku sani bautan Allah iri biyu ne. Akwai bauta waɗanda suke bauta wa Allah saboda Allahn shi ya halicce su, saboda wannan yasa suke bauta ma Allah, kaman suna saka masa tunda ka halicce mu to bar mu bauta maka. Ba wai a'a bayan halittawan shi ne kaɗai ya cancanta a bauta masa ba. Shi yasa tauhidi ya kasu kashi uku: tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, da tauhidin asma was sifat. To dole sai ka haɗa waɗannan guda uku. Idan ka tsaya akan tauhidin rububiyya, kana bautawa Allah saboda shi ne ya halitta, shi ya mallaki komai da komai, amma kuma baka yadda shi ya cancanci a bauta masa ba, to wannan kowa da kowa ya shigo ciki. Ba kafirin ma da yake musun haka. Duk duniya an yadda da haka, ba wanda yake musun haka. Inda ake samun takaddama shine na uluhiyya, yadda da Allah kaɗai shine abin bauta. In ka zo sallah kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, na gode ma Allah ubangijin talikai. Al'alam kullu man suwa Allah fa huwa alam. Duk wanda ba Allah ba to wannan sunansa alam. Rana, wata, komi da ka sani. Saboda kaga kafiri ya yarda da wannan, mushriki ya yarda da wannan, ba wanda bai yarda da wannan ba. Amma kai inda ka wuce su, ka yarda da wannan, ka yarda da sunansa da siffofinsa, kuma ka yarda shi kaɗai zaka bauta ma, inda ka wuce su kenan. Allah ya sa muna can gaba ɗin. To ya ku yan uwa masu girma, wannan kun ji nau'i na farko. Da kuma bauta wa Allah saboda Allah shi ne ya cancanta a bauta masa. To irin bautar farko na don kawai Allah ya halicce kai sa kake bauta masa, don kawai Allah shi ya halicci komai shi sa kake bauta masa, to wannan duk halittu sun tattaru a cikin wannan, musulmai da kafirai, lalatattu da mutanen kirki, duk sun yadda da wannan. Dukansu bayan Allah ne. Akwai wanda ya yarda da Allah shine Ubangiji, shi ya halicce shi kawai. Akwai wanda ya yarda da Allah shine Ubangijinsa kuma shine abin bautansa, ba shi da abin bauta sai shi. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani suratu Maryam ya ce a ranar alkiyama ba wanda zai je wa Allah cikin halittun sama da ƙasa sai face yana bawa. Kowa zai je a matsayin bawa ne, ko da ya yi sarki a nan, a can a bawa za shi. To kaji sura ta 19 aya ta 93, ka je ka karanta. To bautawa Allah a matsayin wato Allah shine abin bauta fa, to shine bautawa Allah da a matsayin cewa bautan nan ita kake masa don ya cancanta, kuma rahamar Allah ya taimake ka kai ga irin wannan. Shine su bautan annabawa da manzanni da masoyan Allah. Suwaye masoyan Allah? Auliya'ullah. Allah inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne wanda suka ce Allah shine Ubangiji kuma suna jin tsoro, suna kiyaye dokokinsa. To in kana ciki, to insha Allah ka zama ibadur Rahman. Allah ya sa muna ciki.
To saboda haka Allah ya jingina wannan bautar ga sunansa, sunan da ke haɗe da siffarsa. Ar-Rahman sunan Allah ne kuma siffarsa ne, don ya nuna cewa sun kai wannan matsayi ne saboda rahamar Allah. Ya ambaci su siffofinsu guda 11 a cikin Suratul Furqan, ka je ka karanta sura ta 25 aya ta 63 zuwa ta 74, ka je ka karanta. Siffarsu ta farko, wato su masu sauƙin kai ne, tawalu'u, tawalu'u. Suna tafiya a doron ƙasa, ga su manyan mutane ne, amma a tafiya su ba za ka gane ba. Haka za ga suna tafiya gunin sauƙi, very simple. To in kana da wannan siffa, ka sami siffa guda ɗaya. Ka san wani idan ka zo ka ɗan buge shi, in shi wani babba ne, in ya ballo maka harara sai kamar zai haɗe ka, wato baka san ko shi waye ba ne. An ce akwai wani mawai da aka ɗan buge shi aka taka, irin masu shan miya ɗin nan, 'yan neman ce ne da suke riƙe takalma a baya. Maimako ya ce masa, "A ni ne permanent secretary, ka taka ni." A sai ce, "Gaya masa ko ni waye, gaya masa ko ni waye." Wai shi ma ya buɗe ya ce wai shi waye ɗin? A'a, sai dai ya ce ma wanda, "Gaya masa ko ni waye." To ba irin siffar bayan Allah ne irin wannan siffar ba. Sauƙi suke da shi, suna ma Allah sauƙi, suna ƙasƙantar da kai ga Allah, suna ma mutane sauƙi, suna ƙasƙantar da kai. Ba za ka gane su wani abu ba ne. Ba sa wato nuna girman kai saboda talaucin mutum ko saboda shi ba kowa ne ba al'umma. Ɗaya. Siffar su ta biyu, haƙuri. Allah ya yabe su da haƙuri mai yawa. Saboda haƙurinsu, idan wani ya munana masu, sai su saka mashi da abu mai kyau. Shi ya munana, kuma su sai su saka mashi da abu mai kyau. Sannan idan jahili ya yi masu wani wauta, sai su yafe mashi. Yanzu alal misali, a irin wannan siffar da nake da shi, sai wani ya dan buge ni, sai ce, "Oga, ya haƙuri." Aka ga dai a wannan siffa ai baka ce min oga ba, oga. To amma tun da kaga shi bai san bambanci tsakanin oga da ustaz ba, to in na kalla ka san ce, A ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, oga, ba komai." Ka gani? Saboda haka ba zai mare shi ko ya zage shi ko a din da ya lura da shi bai fahimci ustaz ne shi, shi ba oga ba ne. Idan masu wauta sun masu wauta, haka suke rabuwa da su lafiya, ba sa wani rigima. Siffarsu ta uku, yi wa Allah, wato ainihin yi wa Allah biyayya a lokacin da mutane suke bacci. Suna yawan sallar dare, ba sa bacci, suna ƙasƙantar da kai ga Ubangiji, suna yin kuma sallar domin Allah saboda tsoron azabarsa da fatar samun rahamarsa lokacin mutane na ta share bacci. Allah sa muna cikin su. Allah ya ce ya bi tuna lirabbihim sujadan wa qiyama. Siffarsu ta huɗu, tsoron Allah. Kullum suna ɗarɗar, ya za mu gamu da Allah, ya za mu gamu da Allah, ya za mu gamu da Allah. Suna gudun kar su taka dokansa su ji ba daɗi in sun gamu da shi. Za ka suna cewa, "Ya Allah, ka tunkuɗe mana azabar jahannama, da me ka kare mu daga yadda za mu shiga laifin da zai kai mu jahannama tun a rayuwar mu ta duniya ma. Sannan in a bisa kuskure mun auka, to gobe kiyama ka gafarta mana, kar a saka mu a wannan wutan, wutan da ya ba ma so. Ka taimake mu ya Allah, kar ka mu bi hanya a nan duniya na shiga wutan, kuma in mun bi a kuskure ka yafe mana." Kullum abin da suke roƙon Allah kenan. Allah sa muna ciki. Domin sun ce ba za su iya ɗauke wannan zafin wutan ba. Siffar su ta biyar, su wajen ciyarwa to suka tsaya tsakanin wato almubazaranci da ƙoro, ba sa ɓarna kuma ba sa ƙoro. Sukan tsaya su ba da abinci daidai da zai isa iyalansu da sauran duk wanda ciyar da su yake ƙarƙashinsa. Ba wai na nuna isa a ci a zo a zubar da rabin abincin a bola ba, ba sa haka, daidai buƙata suke yi. To haka suke. Haka na wajen tufafi, don suna manya ko sarki ko wani abu, ba za su yi tufafi yana jan ƙasa ba, ko wando na jan ƙasa ba, ko alkyabba na jan ƙasa ba, don nuna isa da ƙafafa, ba sa haka. Allah sa muna cikinsu. Siffansu Ta shida, suna nisantan shirka, tsohuwar shirka da sabuwa, ta da da ta yanzu. Tsohuwar shirka ita ce shirka na gumaka, sabuwar shirka cultism, ƙungiyar asiri ɗin nan. Kaga mutum yana sallah yana da wani zobe na ƙungiyar asiri. Idan wata matsala ta taso ya murɗa zoben, wani aljani ƙato ya fito ya ce, "Me kake so?" A je a yi maka. Amma wai shi na ganin sallah za ta fishe shi, ko ina ba za ta kai ka ba. To ba ruwansu da wancan shirkan da wannan, ba ruwansu. Ba sa shirka a ibadarsu, ba sa shirka a siyasarsu. Ga siyasa ta zo, 'yan siyasa ku yi hattara, binne abubuwa da rai, yanke-yanke, shan jini, kan jarirai, maman mata, al'aurarsu, yatsan tsoho, kunnen kare, duk babu. Ku dogara ga Allah kawai. Ba sa yi a siyasa, ba sa yi a kasuwanci. Mutum zai je kasuwanci sai ya sa wasu abubuwa a juhu, sai ya rataye abu a kantin shi na farin jini ko na nemo 'yan kasuwa. Duk kar ka yi haka, ka dogara ga Allah. Su bayin Allah mai rahama ba sa haka da sauran abubuwansu. Allah kawai suka tunkara, shi suka yadda da shi, ba waninsa ba. Siffarsu ta bakwai, ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe ba bisa ga haƙƙi ba, sam, ko ta wani iri ne. Kuna ji dai a wurare da yawa lokacin Boko Haram ɗin zamanin Mai Malfa, haka za a ga ana ta kashe rai, ba ta ji ba ta gani ba. Yanzu ma gashi an dawo a Zamfara, gashi nan Allah ya yaye mana wannan bala'i. Ga su nan a ko ina ma akwai masu sa kebul su shaƙe mutum, suna tsammanin da kuɗi ne, sai sun shaƙe shi ya mutu ba ko kobo a jihunsa kuma. Akwai masu sa igiya, akwai masu kaza, akwai masu kaza, kisan kai iri-iri a wurare daban-daban. Kwanan nan ma aka ba da wani labari a ƙasan Turkiya, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba, cewa wani ɗan jarida an kashe shi. Haka dai aka yi ta ba labarin. Ka san labari, kar ka yadda ka gazgata sai saboda siyasa ta shiga ko ina. Wani abin tsaya kawai za a shirya shi saboda cimma wata manufa ta siyasa. Ba ka da tabbas, sai dai ka ce wai wai. Yawa, an ce an kama shi aka kashe shi, ba an kashe shi ba a ga gawan ma ba. Aka ce aka daddatsa shi, aka ce aka sa mashi acid. Ka gani baka gani ba, wai wai kawai. Siyasar duniya ba inda bata je ba. Saboda haka wayannan jairan Turawan da kake kallo, ba abin da ba za su laƙaya maka ba. Yaji kaji. Ana iya ɗauko hoton wata lalatacciya ma da alkyabba da a ɗora a kaina. A ce kun ga wata ja'ira wai ta zama liman, wai ga ta nan za ta yi limanci. Duk ba abin da ba su iya ba irin wannan iskancin. Saboda haka kar ka gaskata. Amma mu an ce shi mutumin musulmi ne. To idan har musulmi ne aka yi masa irin wannan kisa, ko daga wace ƙasa ya fito, ko da in dai ya ce la ilaha illallah, aka yi masa irin wannan kisan, kowaye ya yi, ba ruwanmu. An yi kisan da bai dace ba, dama shi abin da ake magana kenan. Kashe ran da babu dalili, ko a Najeriya aka yi, ko a ina aka yi, ko ta yaya, da kebul ne, da acid ne, da meye, Allah ya hana. Saboda haka masu yi sai su yi hattara, sai su yi hattara. Allah ya tsare mu. Siffarsu, ku sani fa, idan mutum ya kashe mutum, ko ya bashi a haka, ko ya mai da shi ruwa, ko ya mai da shi toka, ko ya mai da shi hayaki, ko ya mai da shi yashi, ko ya mai da shi laka, ko ya mai da shi ko menene ya mai da shi, Allah zai mai da shi yanda yake kaman ma ba a yi masa komai ba ranar alkiyama. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Saboda haka masu kisa ko ta wani iri ne su yi hattara, su ji tsoro. Ranan da ba mulki, ba kuɗi, ba ga sunan, ba matsara, ba wani mai kare ka, ba lauya, ba kowa, ga ka ga Allahn. Mutum ya duba damansa sai abin da ya gabatar na aiki, hagunsa sai abin da ya gabatar na aiki, gabansa ba abin da ke tunkarar sai wuta. To saboda haka mutum ya yi hattara. Abin duniya, duniya guda nawa take, balle abin da ke cikinta. Allah ya tsare mu. To ya ku ‘yan uwa, al'amarin bayin Allah mai rahama al'amari ne mai ban sha'awa, al'amari ne mai ban mamaki.
Domin su bayan Allah mai rahama ana yin tawassuli da su a lokacin da jama'a suka shiga cikin fitina, akan tawassuli da su. A ce to, in an tabbatar an gane ba irin 'yan cuwacuwan bayan Allah mai rahama ba, mutum ya zo da katon carbi mai kama da kan jariri, ya rawani da ɗubgegen rawani yadda ka san bansuwe, kan bansuwe, a matsayin shi ba Allah, ya ci goro ya zubar a nan, ya lalata miji jiki, shi a matsayin shi ne bawan Allah. To ba irin wannan ba. Bayan Allah mai rahama, Allah kaɗai ya san su. Ƙila akwai su a kowane zamani kuma a kowane gari, a cikin nan ma akwai su, amma ban sani ba, kai baka sani ba, wa ya sani? Allah. Ajiyar Allah ne. An ce a nan ƙasar akwai lokacin da aka yi fari, aka yi ta ne roƙon ruwa, malamai aka fita aka yi ta roƙon ruwa, ba samu ba. Aka ce wata mahaukaciya, wani yana wajen gari, sai mahaukaciya, an san da mahaukaciya ne kawai, sai aka ji ta ce, "Ya Allah, kai basu ruwa, kai basu ruwa, suna ta roƙo, kai basu ruwa." Kafin aka kawai sai ruwa sha. Shi wannan ya ji yana ta mamaki, ya ce, "Mahaukaciya? To kai a wurin ka mahaukaciya ce, a wurin Allah ka san ko ita waye?" Ajiyar Allah ne ai. Yawwa, to saboda haka har kullum akwai su. Allah ya samu cikin su. Yawwa. Bayan Allah mai rahama, siffansu ta takwas, suna nisantan zina, ba ruwansu, suna kiyaye farjojinsu sai ga matayensu ko kuyanginsu, ba sa wuce su. Yanzu aka ce wato ba don Allah ya sa ku kuna cikin bayan Allah ba, da waɗansu ne ba ku ba, da za a rufe ƙofa a ce ba wanda zai fita sai wanda ya san bai taɓa taɓa wata mace ba in ba matarsa ba. To Allah ya taimake ku. Yawwa. A ce ba wanda zai fita sai wanda bai taɓa taɓa wata mace ba sai matarsa. To Allah ya taimake ku, duk za ku fita insha Allah. Siffan bayan Allah mai rahama, siffarsu ta tara, ba sa cin haram. In dai haram ne, sun yadda su kwana da yunwa da su ci haram. Ba sa karɓan hanci da rashawa, ba sa yi. Suna nisantan wurare wadda yake ake zantuttuka ko ake aikata abubuwa na haram, ba sa zuwa. Idan sun ji ana kutsawa a ayoyin Allah, ana izgilanci da su, ba sa kutsawa. Idan sun ji ana jayayya, ana gaddaddami na banza wadda mara ma'ana, mara fa'ida, ba sa shiga ciki. Ba sa yi da mutane, ba sa annamimanci, ba sa giba, ba sa cin naman mutane, ba sa zagin kowa, ba sa ma kowa ƙazafi, ba sa ma kowa izgili, ba sa zuwa wurin da ake kiɗe-kiɗe da raye-raye na haram, ba sa yi, ba sa zuwa wurin shan giya da sauransu, kuma ba sa shaidan zur, ba su ji ba, ba su gani ba, su ce sun ji sun gani, babu. Yawwa. Kun ga yadda 'yan siyasa suke taɓa juna yarfe, wannan ma wannan yarfe, wai shine 'yan siyasan. 'Yan siyasa, ku lura da kyau, wallahi don mutanen banza 1000 suna bayanka, in dai ba mutanen kirki ba ne, to gumma ɗaya mutumin kirki ya zama shine naka. Wallahi. Amma saboda wai neman jama'a kawai ake yi, da karuwa, da ɗan daudu, da mai maɗigo, da mai luwaɗi, da shege, da ɗan banza, da tsinanne, da tantiri, da feƙaƙƙe, duk dai su zo bayan ka kai kaya da don dai ka samu magoya baya. Ina? Ai mutanen kirki ake nema. Goma mutum biyu mutanen kirki su zama a bayanka, da dubbai miliyoyi lalatattu su zama a bayanka. To saboda haka kiyaye da kyau. Sannan idan sun zo wucewa inda ake yasassun maganganu na banza, marru kiraman, haka suke wucewa kawai sulululululu, da sun ga wannan wurin abin da ake ba, sai su yi maza kawai su wuce, kar ma masifa ta faɗo musu. Ba za su tsaya su ji ba, ko su gani ba, ko su leƙa me ake yi. A ina, jikinsu ɓari yake yi suke wucewa. To amma mu yanzu masu tallan tekeno kawai idan 'yan tattarun nan suna rawan nan ma wani zai tsaya, kaga har ya buɗe baki da dariya, yana ta dariya abin shi. Wai shi ya ga abin kallo. Me ya abin kallo? Abin da aka ce ka wuce maza maza.
Siffan bayan Allah mai rahama na 10 shine su suna mutunta ayoyin Allah, suna girmama ayoyin Allah. In dai an ce wannan ayan Allah ne, Allah ne ya faɗa, sukan tsaya, ko me ya ishe su, shikenan sun sallama. To wani kuwa shi idan ka fara magana ayoyin Allah, su ba sa kurmucewa, ba sa makancewa, ba sa juye ba, ba sa kau da kai, su kau da ganinsu da zuciyarsu game da ayoyin Allah. Wani da ka fara maganar zakka, shikenan sai ka ji sai ya faɗa ɗan uwansa, kaga yau ba na ce ba ne, ka ji ya fara maganar zakka, ya fara maganar zakka. Ayar da take cewa ka fidda zakka kar a ƙona ka. Ko kuma ana izgili, ana izgili, wani zaka ji ya ce ai mu da mu ji kunyan duniya, ai da mu ji kunyan lahira, a'a, da mu ji kunyan duniya gumu mu ji kunyan lahira, ko da kunyan duniya gumu kunyan lahira. Wannan magana ba daidai ba, ba daidai ba. Wa ke son ya ji kunya a duniya ma? Wa ke son ya ji kunya balle lahira? To duk wannan maganganu ne, in ka ji mai ja baya, kauce ka ba shi wuri in ba za ka iya hana shi ba. Siffarsu ta ƙarshe ta 11, addu'a. Suna ta addu'a ga duk wani wanda ke tare da su, abokai ne, sa'o'i ne, matayensu ne, zuri'ansu ne, suka ta musu addu'an Allah ya shirya da su. Saboda haka addu'ansu yana komawa ga dukkan musulmai ne gaba ɗaya. Saboda idan waɗannan abokanka suka gyaru, suka zama mutanen kirki, duk wanda ke zaune da kai ya gyaru ya zama mutumin kirki, masu aikin gidanka, direbobinka, masu dafa abinci, masu fike kaza da yankawa, masu kawo jus, duk suka zama mutanen kirki, to shikenan mutane da yawa sun gyaru. Idan ko suka gyaru, to sun zama sanadin gyaruwan al'umma gaba ɗaya. Sannan suna roƙon Allah ya ba su shugabanci amma na mutanen kirki. Wasalullah al-imamata fi din, jagoranci na addini, su kasance abin koyi ga muttaqin, masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su za su kalla su koyi da su. Kullum mai tsoron Allah, ka mai da kanka shi zai kalle ka ya koyi da kai, ya ci gaba da ibada. Mai tsoron Allah ya koye ka a wajen magananka, idan kai magana ya san ba ƙarya a ciki. Ya koye ka wajen ayyukanka, duk aikin da ka shiga ya san alkhairi ne. Ya koye ka wajen ɗabi'unka, duk abin da ya kayi ya san cewa akwai lada a ciki kuma riba ne a lahira. Duk ya koye ka a wajen waɗannan. To ka zama haka, to ka zama cikin bayan Allah mai rahama. Bayan Allah mai rahama su in sun addu'a nan take Allah yake karɓa. Akwai su cikin sahabbai, akwai su kuma a kowane zamani, akwai su cikin tabi'ai. Uwaisul Qarni cikin tabi'i yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar kafin ya bar duniya, akwai wani mutum ana ce da shi Uwaisul Qarni, zai taho daga can ƙasar Yaman. In ya zo, in ka gane shi ne, ka ce maka addu'a Allah ya maka gafara. Ku ji ba, Sayyidina Umar fa, Umar, Umar, Umar. Saboda haka tun daga lokacin nan da jama'a sun zo daga can ƙasar, sai ce da Allah cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Sai su ce a babu. Wannan su zo akwai, babu. Ran nan kawai da ya tambaya suka ce eh, muna tare da shi. Yace da Allah ina yake, ku nuna mashi. Aka ce gashi. Ba fa kai ba ba. Aka ce gashi. Ya ce to zo, manzala sama ya ce in na ganka na fahimci kai ne, ya ce in roƙe ka kai man addu'a Allah ya gafarta man. Cikin tabi'ai yake, cikin tabi'ai yake. Haka kuwa aka yi. Bayan mashi tambayoyi sosai, domin yana da alamomi, ya yi kututta ya warke, amma akwai sauran ɗan tabo kaɗan bai gama warke ba. Ya ce kai ne? Ya ce ni ne. Kai ne kaza kaza? Ya ce ne. Ya tabbatar da shi ne. Sai ce to ga abin da manzo Allah ya ce. Kaga ajiyar Allah ne ɓoye. Saboda haka ya masa addu'a. Ya ce to ina za ka yanzu? Ya ce zan tafi Sham ne. Ya ce to in baka wasu abubuwa ko in haɗa ka da gwamnan Sham mara, tun da shi ne shugaban ƙasa ai. Ya ce a ina tare da talakawa ne, ba matsala. Da ya tafi can ɗin ya zauna a ɓoye, ba wanda ya san shi. Da jama'an can suka zo, sai ya ce ya musu bayanin Uwaisul Qarni. Shi kenan suka ce eh haka ne. Sai ya ce ma ɗayansu in ka koma ka ce maka addu'a Allah ya maka rahama. Yana komawa je ya same shi, ya ce Uwaisul Qarni kaza kaza, ina son don Allah ka roƙa mu Allah ya yi man gafara.
Sai ce, "Hala ka haɗu da Sayyidina Umar ne?" Sai ce, "Ƙwarai na haɗu da shi." Sai ce, "To shikenan." Sai ya masa addu'a. Amma daga nan kuma sai ya sulale ya bar garin. A to an gane shi, dole za a yi ta zuwa. A kai ba za ka je ba? Zan je. To da a Najeriya ne, to shikenan, sai ya sami ofis ya kama, a sa odilan, a sa mai gadi, a sa Road Safety, a sa civil defense, a sa, sannan kuma za ka sai ka cika fom, kuma ganin shi kame maka addu'a 100,000 ko dala 200. Kama su bayan Allah ina da muna nan akwai bayan Allah. Saboda haka ina ba da shawara, shugaban ƙasa, wannan harka ta Boko Haram sai an haɗa da addu'a, a haɗa da addu'a, domin bayan Allah mai rahama suna na ɓoye, Allah ya san su. Ai ta addu'a, ai ta addu'a. Ya binciki sojojin nan, domin siyasa ta shiga cikin jami'an tsaro, ta shiga ko ka ko kaso. Siyasar kuɗi shine a gaba. Wani idan an ce an fassun shi a Maiduguri, sai ya ce, "Alhamdulillahi, zan yi kuɗi." Kaga ashe ba zai je don maganin matsala ba ne. Saboda haka ya binciki sojojin nan ƙwab-ƙwab. Kafin a yi posting mutum, sai an tabbatar da waye shi, a saƙe bai sani ba, yaya yake, yaya yake, sannan a yi posting nashi. Idan kuma aka yi posting mutum aka ga dabararsa ta ƙare, to a dawo da shi a kai wani. Ta yi wannan dabararsa yana da abin nan ba. Allah ya mana baiwa a ƙasar nan, muna da sojoji da suka zama shugaban ƙasa masu rai yanzu guda huɗu. Muna da Obasanjo, muna da Janar Babangida, muna da Abdulsalami, muna da shi mai ci a yanzu. Duk sojoji ne, ba irin dabarar yaƙin da ba su sani ba. Muna da tsofaffin kanal kanal na da wanda suka yi yaƙi. Ƙila wanda kuke yaƙin nan da su ba ku san su ba. Ƙila gogewansu gogewa na international, na duniya gaba ɗaya. Ku ko naku sojojin training Jaji ne, ko training Basawa a Zaria, ko training Kaciya. To ya za ka haɗa training na wadda ya na duniya da wadda yake iyakan shi kawai? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole to ku tara waɗannan generals ɗin, ga sunan da yawa. Wannan kawai wanda suka shugaban ƙasa ne, akwai generals da yawan gaske wanda suka san kan yaƙi. A yi ka kira su, ka tattara su, su ba da shawara ya za a yi maganin wannan abu na Zamfara da wannan abu, za su gaya maka. Sannan sojojin da suka yi yaƙin Biyafara, da masu yankakken kafa suna da rai yanzu suna nan, da masu yankakken hannu suna da rai yanzu suna nan, suna da experience irin su Saja Manjo ɗin nan. Ba su kai ko ina ba, amma sun fi wani general na takarda experience. Kira su, ku ba da ƙofa, duk wanda zai kawo muku shawara yadda za a yi maganin wannan ya zo. Ku ba da ƙofa a tara waɗannan kurata. Wallahi a kurtu sai a sami wanda zai ba da wannan shawara da za a yi maganin wannan, saboda shi ya ga abin ne physically, wani ku a takarda yi. Kuma sannan son kuɗi na gaba da komai. In ko son kuɗi na gaba da komai, to komai kuma ba zai tafi daidai ba. To saboda haka abin da za a yi kenan. Sannan ku tara malamai a yi ta addu'a, ku aika masallatai a yi ta addu'a. Ba wai sai wanda ya ga dama ya yi addu'a ba, a yi ta musamman. Lokacin Biyafara, ila ba ku san lokacin Biyafara ba wasu daga cikinku, ai addu'a aka ta yi. Me ya kare Ojukwu? Addu'a, addu'a. Yawa yawancin wayannan janar na yanzu wasu sarakuna ne ma, wasu abin nan sun san abin da ya faru. Addu'a ake duk ranar Juma'a za a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil a arewa ko ina sai an yi wannan addu'a ne. Ojukwu da kansa ya gudu, da kansa. Ka je ka tambayi tarihi in baka sani ba. Da kansa ya gudu. Jama'a suna cewa, "Oga, za ka gudu gabanmu ne?" Aka buga cartoon na wancan jarida, ba zan iya tuna ba ko Gaskiya Ta Fi Kobo ne. Aka ce, "Oga, za ka gudu gabanmu ne?" Da kansa ya gudu. Ya ji addu'a bayan Allah mai rahama. Ba su ne suna nan a ɓoye a kowane gari, a kowace ƙasa, a kowane lungu, a kowane zamani. Saboda haka a duƙuba da addu'a. Saboda haka mu aikin mu mu duƙuba da addu'a. Kun ji ko? Abin da za mu ci gaba da kenan. Idan wannan yaƙi ana yin sa, siyasa ce ta zama ta tannake abin da son kuɗi ya sa abin ya ƙi ƙarewa. Duk wanda shi wannan shi ne manufarsa, ya Allah ka tona mashi asirin shi. Idan wannan na Zamfara ɗin nan, na kashe mutanen nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duk wani wanda yake bai son haka ɗin ta ƙare kuma ana kashe bayan Allah, ba su ji ba ba su gani ba, ya Allah ka tona asirinsa kuma kai mana maganinsa.
Kuma sannan a saya musu makamai nagartattu. Ba da za a ka yaƙi da wadda ƙarfin makamin shi ya fi naka, ba zai yiwu ba. Soja dai ya gudu, kai ka sa abin da ya gani ya fi abin da yake hannun abin nan. To saboda haka gaskiyar magana, shugaban ƙasa, sai ka tashi tsaye fa a dawo da rigar sojan. Duk wani soja ƙwararre a dawo da rigar nashi. Me ai ƙasanmu ce, ba za a dinga kashe al'umma haka nan ba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Duk siyasar da ke ciki, ya Allah, mummunar siyasar da ke ciki, Allah ya mana maganinta. Wanda suka kawo mana ita, Allah ya karya ta, Allah ya ruguza ta. Allah ya kawo mana ƙarshen kowace irin fitina a Najeriya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Masu niyan ƙwarai na ganin ƙarshen fitinan nan, Allah ya taimake su. Marasa niyan ƙwarai, Allah ya gyara zukatansu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur ibadakal muslimin. Qumu ila salatikum wa rahmakumullah.